Mai wannan tambaya yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, malam, yana da tambaya kamar haka. Yace shi ne yake da layi na MTN, to larura tana sa shi ya ci bashi, kuma akan ƙara wani kuɗi. In mutum ya ci bashi ₦100 sai su ƙara ko 200 ko wani abu mai kama da haka. Ya ce to malam, idan ya ci gaba da karɓan bashin yana da laifi? Menene hukunci?
Bai da wani laifi, domin shi bashin kamfanin waya ba bashin kuɗi da kuɗi ba ne. Saboda haka ko da an ambaci abun da credit ko wani abu kaman kuɗi ko ana maka lissafi da kuɗi, shari'a ba wannan take dubawa. Hidiman da aka maka ne aka sayar maka, sai ake lissafa shi kaman kuɗi. Saboda haka ka sayi katin ₦500 bashi, amma sai aka baka 400. In ka tashi biya 500 za ka biya, babu riba a ciki. Domin abin da ke cikin nan ba kuɗi ba ne, yanzu za ka fasa ba za ka samu kuɗin ba. Saboda haka hidiman ne aka sayar maka, sabis ne. Tunda an sayar maka da hidima ne, kaga ijara ne. Yanzu su kamfanin waya aiki suke maka, kana biyan su. Kamar mutum ne ya karɓi sanarwanka dai sanar a gidan rediyo, ka biya shi. Kaga shi kai ka ba da kuɗi, shi kuma ya sanar maka. To haka ne shi ma mai waya yana isar maka da magananka ne inda za ta je. Saboda haka aiki yake yi maka. So don ya ƙara maka kuɗi saboda bashi, ba wani riba da zai shigo a ciki. Na'am. Kamar yadda shi kansa katin, kaga inda ake sai da shi a kamfani ga farashin sai wani ne zai sayar kuma shi ma zai ƙara. Kaga inda kuɗi ne ba zai ƙara ba. Saboda haka ya saye shi 500 amma zai sai da shi 550 a ƙauye. In kuwa kamfani ya sayar masa 450 ya sayar 500, kaga ya ƙara nan ma, duk babu wani matsala a ciki. Na'am.
Mai wannan tambaya.